Da haka bai halarta abu wani mutum akan saba wa Allah maɗaukakin sarki a bisa son zuciyarsa, wallahi ba zai tsinana maka ba ranar kiyama. Jama'a, kun fito wani abun ko? Kaga da irin wannan ne muke cewa ban son wannan magana a yanzu ba, na son aje mata lokacin wa'azin za mu akan ganin wata ne. Matsalar ganin wata da ake ta tabarza har yau ma na ji ana cin ana cewa za a muƙabala wane ne, ana ta abin nan tsakaninmu da mai martaba ko mai alfarma sarkin musulmi, shine ba za mu biye wa son zuciya mai alfarma sarkin musulmi ba ya kawo mana bid'a a musulunci, bid'a a musulunci da nassin malamai magabata, wai saboda shi mai alfarma ne, shine sarkin musulmi, kun fahimta? Ko kuma saboda wai kamar da ake faɗa, saboda wai haɗin kan musulmi sai a mai biyayya aka wara mu. Wallahi ba za mu yi wannan biyayya ba, domin je lahira ba zai tsina mana komai ba, ba zai tsina mana komai ba a gaban Allah madaukakin sarki. Malamai sun bayani, manzon Allah ya bani tsaf yaya ake tabbatar da ganin wata, ya ake ganin wata an tabbatar mai amana banna shine ru'ya ce basariya ake kallo, gani na ido. Ganin kuma kala biyu ne, ko a samu istifada da yawa an gani, wannan ba a saura ma sai sarki ya sanar. Don da labari ya kwanshi kawai ta hanya ingantacciya, kawai azumi ya zama wajibi a kansa. In ma ajiyewa ne, ajiye azumin kuma ya zama wajibi a kansa. An samu istifada, bayanai sun baƙo, an gani, an gani a Katsina, an gani a Sokoto, ko kuma an gani a Saye, an gani a Ikara, an gani a waje kaza, mutane sun gani, abin ya yaɗu ma a ƙauyen an ga wata, ina musulmi ne kuma. To wannan magana ba mu zauren ka ce ma sai an zo an assembly din malaman su gani, kai ya sunanka, rantse da Allah ga ƙurai, wannan ita ma bid'a ce. To wannan mataki kenan. Akwai mataki kuma na ganin wata, shine mutum ɗaya ya gani ko mutum biyu su gani. To a nan wajen mai alfarma yana dama ya tantance, alƙalin musulmi, alƙadi shar'i, ya duba gani waɗannan mutanen za mu iya dogara a tantance wasu, shaida mutum ɗaya mi ko shaida mutum biyu. In aka bincika aka sa duk ƴan tambele ne, ga su ba mutanen kirki ba ne. A lokacin sai a ce to kaga ba za mu iya dogara akan shaida wannan, kai ma da kanka kai kaɗai akwai wanda in ya baka shaida ba za ka amsa ba. Ina fatan fahimta. So amma da alƙali ya duba sai ga wannan bashi da wani aibi, irin shi lafiya lau, sannan musulmi na kula da salloli da wajibai, shi kadai ya isa ya lazimta ganin a ibada shi kadai. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan hanya kenan ta gani. Ko kuma hanya ta uku shine idan wata ya cika 30, ko dai a ganin istifada ko wani mutum ɗaya ko biyu su ba da shaida, shikenan an ga wata an yi abin nan. Wannan shine hanya. Amma babu hanya ta uku cewa wai lissafin adadin masu ilimin falaki wai su ba da cewa za a gani ko ba za a gani ba a dogara a kai. Yin aiki da wannan ilimin mun faɗa, mun sha faɗa cewa bid'a ne da nassin malamai. Ga littafai na mun faɗa, a duba littafin Baji, Imam Baji, Al-Muntaqa, sharhin Muwatta, da littafin Ibn Abdul Barr, At-Tamhid, a malikiyar da ake magana kenan. Ga littafin Ibn Taymiyya ko sun da guda akan ganin wata, ana iya dogara akan shi, da littafai ga san barjik suka tabbatar da wannan ita ce hanyar da ake ganin wata. To yanzu sai aka zo ana rikicin ganin wata, sai mai alfarma sai kawo su awa, sai ya ce aje a duba, amma fa watan ba a haife shi ba, ba za a gani ba. Eh mana, ta ya za mu biye mai akan wannan son zuciya na shi? Ba a ga wata ba. Kumanta bana ganin wata da aka yi magana tun fa kafin azumi da kwana ɗaya ko da kwana biyu ko da kwanaki aka sanar da mu cewa azumi 30 za a yi, tun fa kafin a fara azumin. To wannan aina aka gani? Wani zumin aka yi aka nuna mana wata Ramadan, aka zumi muka ƙara ganin wannan ɗin na abin nan ɗin na Shawwal ɗin lokaci. To da me dogara wannan fatawa? Majalisa ta wannan fatawa da me ta dogara? Shine da masu ilimin falaki sun ce ba za a haifi jinjirin wata ɗin ba sai ranar kaza, ranar da ake na azumi 29.
Da safe ƙarfe 10 da minti kaza za a haife shi, shi kuma zai bi rana lokaci kaza, don haka haskenta zai hana a gan shi. Ina ma da magana akan wannan, suna masu ilimin falakin na ma da tambaya akai. To da kuka ce za a haife shi ranar 29 ga wata da misalin ƙarfe 10, yanzu shine kenan aka haifa. Wanne wata aka haifa a lokacin? Shawwal ko Ramadan? Ashe in ma kekere abu to fa ce to wannan lissafi na ku yana wajabta 29 tara ita kenan kawai. Ina fata an fahimci wannan abun. Har ma a wannan watan da ya wuce cewa suka yi da safe ƙarfe 6 minti kaza za a iya gan shi, amma ba zai wuce minti 15 ba. Shi wa za a iya gani wannan watan? Shawwal. To yanzu da kuka ce za mu yi azumi ɗin nan gobe, bayan gashi tun ayo an haife shi, a wannan watan muka yi azumi? Kun gane tambayar? In ma a lissafin naku ne ko? Ina ba ta kaga bin shari'a shi zama lafiya. Da haka suka faɗa cewa abu na don haka duk wanda ya ce ya ga wata ma aikin banza, mutane ma sun zauna ba su duba ba su kaza da kaza da kaza. To na farko shine sarkin musulmi ya kawo bid'a a matsalar ganin wata. A nan ba sauran da'ati, la da'ata li makhluqin fi ma'asiyati khaliq. Sannan kuma wannan ba shine zai hada kan musulmi ba, ana hada kan musulmi ne akan gaskiya kawai, wallahi akan gaskiya kaɗai ake hada kan musulmai. Sannan wani abu da sarkin musulmi ya sake akan wannan abin na ganin wata wanda bai dace ba shi ma kuma malamai sun ja baki sun shiru, shine yanke lokacin da za a iya sanar mai an ga wata ɗin. Shine idan ƙarfe 9 ta yi ne ko ƙarfe 8 an rufe an san ganin wata. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya an ba shi labari da rana tsaka na ganin wata, ya ce a ci gaba da azumi. An ba shi labarin an ga watan sallah, ya ce gobe a je a sallah aje azumi. Da rana tsaka an ba manzon Allah wannan labari ɗin. Shi na ya samu wannan karatun cewa ƙarfe 8 a rufe. A ina wannan karatun yake jama'a? Ku ɗan majalisar da suke kaiwa, na san malamai sun shiru, za mu zo mu gana kan magana malamai ɗin. Ina aka samu wannan cewa sarki ya ce shi ƙarfe 8 ya daina gani, ba za a same shi ba? Na ga muku a wancan lokaci ɗin nan akwai wasu ɗalibanmu da suke zaune a garin Gwagwalada, haka aka je sun ga wata sun fi su 30. Na ce malam ewan tsakanin da Allah, ya ce wallahi tallahi malam na ga watan nan, na nuna waɗansu wanda suka gani sun fi 30. Na ce, ya ce na ce maka 30 ne kawai don taƙaita lamba ɗin. Na ce malam ka je ka gaya wa malaminku, malaminku ɗaya ko wajen sarkin Gwagwalada. Aka yi haka aka ja gaya mashi, aka buga waya, aka buga waya, mai alfarma ya kashe waya, fada mai alfarma ta kashe waya ta kyansa. Sai can aka ansa aka ce mashi to ai an lokaci ya wuce, ka ji fa lokaci ya wuce. Sai wai da wajen ƙarfe 2 rana sannan aka zo aka ce to wa'annan yaran wai to za a zo a ɗebe su, za a gani za su iya zuwa su rantse. Dan Allah tsakanin Gwagwalada da Sokoto awa nawa za a yi? Don Allah babu wasa da harkar addini a cikin wani abu? To don me za mu biyayya akan abin da yake saban Allah da wasa da addininmu? Wasu na cewa wai ba wai sarki musulmi ba madogar shi ba ne wannan abin. Ai mun sha jin bayanan shi da ganin sa cewa ai ya za a ce ba za ai ilimi ne ya zo, yana tabbatar cewa da ilimin tauraron yake aiki kenan. Ai ilimi ne ya zo, ai nan matarka zaka je asibiti ta nuna maka ai a bata da ika zauna da kyau, an bata EDD gashi nan kuma ka yarda da wannan abin da aka bayar. Sai ganin wata ne ba za ka yi ba, ai ganin wata nan da shekara 100 ma za a iya lissafin shi. Shi sarki musulmi ke faɗin wannan magana fa kenan, da me ke dogara? Za mu ga juna gaskiya, mu ga juna gaskiya. Shi EDD din akwai gaskiya akan shi ne? Ina masu mata a cikin mu? Ni na san matar da aka bata EDD guda uku, ina ba ta fahimta, EDD guda uku. Ɗaya aka ce ta 7 ga watan da ya wuce ɗin nan za ta haihu. To yanzu ga shi ana sha nawa ga wata yau? A 25 ma kuma ba ta haihu ba har yanzu. To akwai wanda kuma suka rubuta mata 25 kuma yanzu ba ta haihu ba. Akwai lissafi uku akan mace guda ɗaya.
Ba wanda ya zama gaskiya a ciki.
Ka gani ba wata ta taɓa wata 13 ɗaya a ciki ta zauna.
To.
Har ma sai da abin ya ba mu kawai kuma Allah ya
To muna ganin EDD ne da yake ƙure kafa kwatanta misali da wannan. Shi EDD hujja ne? EDD za mu dogara da shi? An ce za ki haihuwa ga wata ba ki haihuwa da wata. Duk sai mu zo mu tare a kanki muna jiran haihuwa ki kenan? Ha ba jama'a. Da haka wannan mataki da aka ɗauko wallahi ba mai fitawa ba ne, malamai su ji tsoron Allah, sun san abin da mai alfarma ki akan shi, wallahi sun san kuskure ne. Amma ta za a ce sai a makale da cewa wai a girmama haɗin kai, wai saboda haɗin kan musulmi, wai ilimi ya zo da shi, ilimi ya zo da shi, ana aka ce a dogara da wannan ilimin. Ba inda aka ce a dogara da ilimin falaki a wajen tabbatar da ganin wata. Sai wada hatta malaman da aka jingina masa wai sun ce za a yi amfani da ilimin falaki, ku je ku karanta at-Tamhid ibn al-Barr, sai da ya ce sam wannan magana ma bata tabbata a gare su ba. Ku je ku karanta ku gani. Ina fata an fahimci wannan abu. Wani sai ya ce to ai lokacin sallah ma da irin wannan lissafin akai. A'a, wata sabuwa kuma. A yanzu duk ilimin da muke shi a qawaidi, Ishmawi, Iziya, Risala na ba da lokacin sallah, duk hadisan muka ta a cikin Muslim don da muke abokan lokacin sallah ga lokacin ta ba da shi muke aiki ba, da lissafin wancan muke aiki. Wace irin masifa kuke nema ku je mutane ne a cikin duniya kenan? Abinda muke shi da turas ilmi, ku ce aje shi a ɗauko wani abu da wani ɗaya ɗaya biyu uku ne kawai suka san wannan labarin. A ni ba da wannan agogon ba da lissafin su nake yi ba. Wannan ƙarfe 1 da ake sa ko ƙarfe 4 za a yi sallah ba shi ne lokacin sallah ba, kuma shi ne madogara ba. Duk mai hankali ya san wani abu mai aka yi shi ne sanar da masu sallah a masallaci ƙarfe kaza za mu tada sallah, shi ne kawai. Ko kuwa ya wuce haka ne? Abu ya wuce haka ba. Cewa mun sa ƙarfe za mu kaza don ka shirya ka san wannan lokacin. Ko daga nesa kake a mota zaka ce ai ƙarfe kaza ake sallah masallacin, ba zan iya samu lokaci kaza, amma ba dan wannan lissafin wai shine lokacin sallah din ba. Ai an bata akai haka. A bar Qur'ani, a bar hadisi, a ce za a dogara da wani lissafin ganin abin nan, wai Islamic calendar, wane ne timing calendar? Ni da yan timing calendar ina maimaita, idan suna aje record za su ji ni an yi haka da ni. Ina Fatakwal suka sa lokacin sallar la'asar, na manta asalin lokacin da suka sa. A ilmance yadda na sani a Ƙur'ani da sunna na auna lokaci bai yi ba. To matsalar bid'a kenan. Sannan sai suka zo yan nan yan mu kwamiti na gama suka ce asu ba su yadda ba, gashi a kwamiti kalanda an ce kaza. Akwai lambar su take na ɗauka na kira na sa hands free cewa jama'a ko ne yan tamin kalanda ko suka ce su ne daga ina Kaduna, ni ba ma san lokacin a Kaduna suke ba. To ga abin da muka gani, wallahi yadda muka yi suka ce muka yi malam ce eh wannan fa ba shine asalin lokacin sallah ba, wannan mun kusanto da abu ne abin da ka sani na sallah, abin da lokaci na muka a wajen ka aiki da shi, mu ma ba ruwanmu da wannan. Su da muka yi haka da sun ga sana. Yau za a ce wai kuma lokacin sallah har ana tabajudi, to alhamdulillah ga nan da wannan lissafin ake sallah. Ƙarya ne, ba da shi muke sallah ba wallahi. Yau da zan zo ga ƙarfe 1 lokacin sallah bai yi ba, wala ba zan yi ba. Ko ba idan na ga 12:30 sallah lokacin sallah yi, idan na yi sallah ta ta ko ba ta yi ba, sai ƙarfe 1 da aka sa yayi tukuna. Idan da mutum lokaci zai yi sallah ƙarfe 12 da minti 40 lokacin shi yayi, ɗayan ba ta yi ba, ya mutu a lokacin, yayi sallah ko bai sallah ba, yayi a lokaci ko bai a lokaci ba. Ina fata an fahimci wannan abin. Don haka wannan mas'ala tsakanin da Allah na dunkule tuni bayanta a wannan lokaci din ne bil munasaba ta wannan aya din, mai wata zama izina da haske ga sauran musulmi. Idan kuma magana ta kai bakin kunnen mai alfarma sarkin musulmi, to muna fatan ya gyara wannan matsala, ya daina jawa kanshi rikici da musulmai. Kaga haka aka yi wazirin Gwandu, ba na manta ba, wazirin Sokoto ne, wane ne cikin yan majalisar sarkin musulmi a lokacin. Akwai lokacin da ya resign ya bar aikin ma majalisar sarkin musulmi din, a kuma kan wannan matsala ya samu shaidu karar gashi na ganin wata Da waje kaza da waje kaza, amma mai alfarma ce ba za a sanar ba akan wani rizani, in ba ku manta ba, wasu shekaru aka yi an yi haka ko Gwandu. Yawwa, ba sarkin ai shi sarkin Gwanduma ya yi sallah ne against sanarwar sarkin musulmi din, saboda ya samu bayanan ganin wata, amma sarki ya ce ba za a yi ba, sai banza da wannan magana kawai je sallah idin shi. Sarkin Gwandu, a ji a tambayi mutanen Gwandu, ko mu nan mai alfarma Shehu Idris, Allah ji kanshi da rama, an yi haka kafin ya rasu shekarar da sai abin da aka so ai kenan. Yana da labarin ganin wata wurare da aka sanar masa, amma sai aka ce a ba za a yi ba. A lokacin har ya san da liman kona cewa je a shirya a san da mutane za a yi sallah, sai dan wasu ku sun manta wannan abu. Haka ne ko? Daga baya ne wasu suka zauna aka je aka ce to a dai janye kawai. Wani abin zai ta rikici ne, kuma wallahi ba shi ka haɗin kai ba. Kai da haɗin kan da za a kan abin da ke saɓanin shari'a musulunci aikin banza ne, azaba zai jawo masu shi wallahi. Haɗin kan da ya dace da sunna kaɗai shine Allah ke so.